Ina lafiya. Madalla.
Ina jin ku lafiya, me ke tafi da ku na ganku haka duku-duku a cikin gidana?
Ai sai mu dan je daga ciki ko?
Nan gidan ba a mai shamaki, da cikin gida da filin nan da ƙofar gidana, duk inda nake so zan iya magana da kowa izo guri.
Magana da nake so in gaya miki shine, zuwa ne tunani a gaskiyar magana bai kamata a ce tsakaninmu ta kai ga haka ba. Na sani Iblis ya ɗan shiga cikin zukatanmu gaba ɗaya ya wasa da hankalinmu har ta kai mu ga neman a saba. To na zo ne a daidaita yadda za a tafi da lamarin nan ba don komai ba, saboda yadda akwai 'ya'ya tsakanin ke da wana, kuma a ce mun saba an yi haka bai dace ba.
Ina so in sanar da kai wani abu. Da Iblis da shaiɗan da munafiki da algungumi da bala'a'e, idan wani ya sake suka ba shi shawara to ko ya shiga uku. Ni Hajiya da su matar Alhaji Sabo mai leshi, na fi ƙarfin a yaudare.
Da so? Ai in rai ya ɓaci hankali fa baya gushewa.
Ke kina gwada nan? Kamata ki kira ni da su ko hajiyan babu?
Umma, kawo Musa ne fa.
Tun kafin a haife ki na san cewar kawo ne. Daga yau sai yau ina so ku bar shi a cikin zuciyarku, ku sani cewar gidan da kuke ciki za ku dinga biyan kuɗin haya saboda na magada ne, namu ne, yanzu iko yana hannunmu.
Mahaukaciya!
Ki zo har gidana ki ce mun mahaukaci?
Ƙwarai kuwa. Me gado? Kanki ɗaya kuwa? A'a.
Mai gadi! Mai gadi!
Iye!
Mai gadi!
Iye, Hajiya.
Zo nan.
Ya aka yi?
Ka zo ka fitar min da wa'annan.
Na za a zuba su.
Da ba mu tafi da
Ko kwandon shara ne ka sa su.
Ke wace
Ku je, ku je, ku je.
Ɗauke su, ɗauke su.
Ku je, ku je Hajiya. Ɗauka wannan ai sai dai mota. Wannan matar sai dai mota ta ɗau wannan kuma tirela.
Kar in ƙara ganin ƙafarsu.
Ba zan ƙara barin su ba ma Hajiya.
Ka sa kannuka in ka ƙara ganin su, su yayyaga su. Ka ji ko?
Da ma dai wannan ɗan ƙaramin ne to zan iya, amma wannan babban taɓ ina.
Fa'iza, ke kuma za ki gani.
Ne kuma na yi bakin ƙofa ba.
Wannan ya wannan mai haihuwa ta
Ta sauka, ai ta sauka lafiya.
Mai ta samu, ta samu ba wani mai ta haifa. To ko da za a samu wani wannan ina ofis. Insha Allah.
Takardar da masu kuɗi za su kawo sun ce a sanar da kai.
Oke, ba ku wani.
Ƙarin kuɗi. Ƙarin kuɗi. Ba zai yi ba. Allah ji kansa.
Amin.
Allah ya fi masa.
Amin.
Magana ya ƙare. Ni dai na san cewar ko a ina na hakan ki.
Za mu sa kafar wandon nan ɗaya da kai.
Ke Ke na zo. Wani ke faɗa? Wani irin dukiya ne zo hannuna? Me na sai ke hannuna?
Na dai gaya maka zan yi gaba, ba da lokacin ka, ina aiki a ciki.
Kai sai na ɓatar da kai wallahi. Kai a hankali.
Ka ɓatar da Ka tura ne.
Fita daga ofis Ka fita daga ofis na.
A kurki kake zaune.
Na fita.
A gidan naka akurki? Gidan
Kaga in ka fi ɗan talata na dakata rashin mutunci, ni zan ma rashin mutunci.
Ka yi mana.
Idiot. Jaki kashi. Hajiya, in ba irin wannan mutanen ba. Har kawai ku zo gida ba na ku ba.
Yi haƙuri, yi haƙuri. Ai ka san harkar jama'a sai haƙuri.
Ku baro gidajen ku can na kara na mai ku zo a ba ku gida mai rai da lafiya. Kuma ku zo ku ne mutane rashin mutunci.
Ina san baka gane ni ba. Ni ce Hajiya da su wacce Hajiya Hassana.
Eh, Hajiya da su.
Eh.
A ai ina da labari.
Allah sarki.
Ke ce dama?
To shi ne tace mun in kwantar da hankali na.
Ita za ta haɗa ni da kai, kai babban lauya ne wanda za ka dinga lura da estate ɗin da mijina ya mutu ibari da dukiyoyin da ibari, sai ka zama lauyan family ɗinmu.
A ai mun yi fice. Ai mun yi fice ta wannan ɓangaren. Kada ki ci komai. To sai dai kuma hajiya.
Eh,
Ina ganin mijinki har ya mutu bai tara kuɗin haya sosai ba. Saboda arha gidajen.
kana da labari a shi.
A na da labari.
San mu da yake sauƙi muke yi a wurin Allah.
Ina da labari ne kuma mu?
Sauƙi ake yi, yasa mutanen ne sai a hankali.
To ina ganin hajiya ba haka za a yi ba. Ya kamata ni zan bi su ɗaya bayan ɗaya duk a ƙara musu.
A ƙara kuɗin.
Hajiya ba kuɗi ke so ki ba?
Eh, ƙwarai kuwa.
A to, kawai za a ƙara musu kaso 70 cikin 100. Kawai in ko mutum ba za a abin da ba kawai shi. Ke ce matar Idi ɗan jarida? To abin da ya kawo mu daga ma'aikatar shari'a muke. Muna so da Allah ku tashi daga gidan nan. Mun zo, eh lafiya kenan, mun ba ku kwana 2 ku tashi daga gidan nan. Kai ka musu.
Idan ya zo ki masa bayani lalle lalle wannan gidan ya tashi ba na haya ba ne.
Yawwa.
In ba zai biya ba ki waje gaba ɗaya.
Wannan.
Kun san mai gidan baya.
A ina rana da ba nan kawai idan kwana 2 ta yi muka dawo gidan nan wallahi muka tarar da irin kalar ku ko za ku ga rashin mutunci. Kuma ki gaya wa shi Idi ɗan jaridan cewa nan ba gidan gado ba ne, gidan hajiya a tajira ne.
Na ji to.
Matsala ta yau daban ta gobe daban. Duk da dai ba a gidan haya muke ba. To amma ai shi kansa kuɗin makarantar ma wani bala'i ne. Allah ya sauke. Ya rufa mana asiri.
Kai ne Kabiru? Me haya a nan bayan gidan ka? Ya ce mun kana tare da wani ɗan gidan Malam Musa ko? Haka ne? Gashi nan. Kai ne ɗan gidan Malam Musa? Kuma ya
Kuɗin haya? Kuɗin haya? Kai, ni gidan da nake ba gidan haya ba.
Kai! Ba kai ne ɗan gidan Musa mai wankin hula ba ne ko ba kai ne?
Eh, ni ne, amma ai gidanmu ba gidan haya ba ne.
To ya zama na haya da yau. Ka gaya wannan gayan Musa mai wanki. Kawai muna jiran bayani.
Duk lafiya? Haba Idris. Kai ko me zai sa ka zo ka zauna kana ta wannan tunani? Ka tuna fa duk abin da ya faru da kai daga Allah ne. Kuma in kai tawakkali ka san ba wanda zai ma sai shi. To zai kawo hanya da zai yaye maka, ko ba haka ba? Amma ka zo ka zauna kai ta tunani.
Wato Maryam damuwa ta zama dole. Ki duba situation ɗin da muke ciki. Ki duba situation ɗin ƙasar da take ciki. Ga matan da a wannan situation ɗin da ake ta ƙara kawo takardar kuɗin biyan haya lokaci ya. Amma babban takaicin na 60% da ta ƙara mana ba tare da ta ba mu notice na za ta ƙara ba. To da wanne mutum zai ji? Da abin da za mu ci ko kuma suturar da za mu sa ko kuma medical bills ɗinki da nake biya. Ga kuma an daɗa mana salary.
Amma da duk da haka ai haƙuri ne. Kuma yayi zafi maganin shi Allah. Amma wannan tunanin da kake ba zai solving ba. Idan muka roƙi Allah sai Allah ya kawo. In mun samu sai mu samu biya ta, in ko ba mu samu ba sai ta ba mu notice sai mu tashi mu nemi ɗan ƙaramin waje. Dan Allah ka yi haƙuri, ka je ka kama lokaci.
Salamu alaikum. Sannu ku, sannu ku zauna. Wallahi sun. Zara yau sannu. Ba ta na hajiya rasa? Ba ta nan. Amma ban so ba, amma dai to ba komai. To amma ai tunda.